Antifati, ga Antifati, Antifati, uwa ta gari, Antifati, abun fahari, Antifati, ni ban san maɗi idan har ga sukari, Antifati, ku yau nazari, Antifati, mutanen gari, Antifati, domin ci gaban zamantakewa zahiri, Antifati, na buga tambari a gunta a dangare, Antifati.
Anti Fati, Auntie know it all.
Jama'a, barkanmu da shigowa cikin shirin Anti Fati, Anti Know It All, Anti Wey Sabi. Ni kenan Abubakar Fatima, wacce nake gabatar muku da shirin Anti Fati. A cikin shirin nan akwai kwalliya, ko ba a faɗa muku ba kun dai gani. Baya ga haka akwai girke-girke, sabida kun ga hannuwan nan nawa? Ni kaɗai nake da sirrika da suke bambanta girki na da na kowa, shi yasa ake ce min Anti Know It All. Ni ce abokiyar shawara, ni ce abokiyar hira a cikin watan nan na Ramadan. Ina nan tare da ku so uku a mako. Ku kasance tare da ni domin jin daɗin wannan shirin inda nake kawo muku baƙi na musamman da za mu tattauna abin ban mamaki da ba ku taɓa ji ba, kunnen ku zai karkaɗe kai idan kuka kasance tare da ni a cikin shirin nan. Kuka ɗanɗana girkin da nake a cikin shirin nan, sai kun manta da duk wani abinci da kuka taɓa ɗanɗanawa. Ni Anti Fati ni na faɗi wannan magana, amma ba za ku tabbatar da haka ba sai kun kasance tare da ni. Ka ai nisa da akwatin talabijin ɗin nan, muna nan dawowa.
Anti Fati, Auntie know it all.
Antifati, jama'a ku ji, ga wani agaji.
Kun ga wannan ganyen, yau zan yi wani salad na musamman da shi mai ban mamaki. Idan na gama haɗawa kuma fa dole ku sa bori ku ce sai an muku irin shi a gidajenku. Amma kafin mu faɗa ɗakin girki, ina da wata muhimmiyar magana. Kun ga shi wannan wata na Ramadan ba wata ne na kawai a ci abinci a cika ciki ba. Wata ne da za a yi amfani da abubuwa da dama domin a ƙara imani, haƙuri, zamantakewa na yau da gobe masu kyau, sannan kuma a kula da abinciccikan da ake ci. Shi yasa ma yau za mu tattauna abincin da mutum ya kamata ya dace ya dinga ci a lokacin wannan wata. Kaga wasu za su ce, ni fa ɗan abinci kaɗan nake ci, ni fa ɗan abinci kaɗan nake ci. Sure.
Ai she ka ga abincin da yake ci za ka ga kamar za a kai gidan sadaka ne. Haka za ka ga ya cika faranti.
Kuma a yau kafin mu shiga ɗakin girki, ina son in faɗa muku muna da baƙuwa ta musamman, kyakkyawa, mai basira, mai hazaƙa, mai suna Alheri Bawa Magaji. Ita wannan matar da nake magana a kanta tana ba wa al'umma taimako na musamman inda take taimakawa wurin ƙwatar haƙƙin ɗan adam. Amma kafin ta shigo, Anti Fati, Anti Know It All, za ta nuna muku yadda za a sarrafa wannan ganyen. Kun ga da wannan hannuwan nawa masu sirrika. Amma ba za ku ji abin da na faɗa ba sai in kun biyo ni cikin ɗakin dahuwa kun ga yadda zan sarrafa mana wannan ƙayataccen salad ɗin.
Anti Fati, Auntie know it all.
Abubuwan da nake da shi da suke ƙunshi a cikin shirin nan suna da dama, don haka ku biyo ni daki-daki har mu kai lokacin da za mu zo wurin trivia, wato 'yan tambayoyi da zan muku da idan ku bani ansa kuna da gagarumar kyauta. Kyautar kwalukan Lipton daga kicin ɗin Anti Fati. Bayan nan kuma abin da za a tsinta a cikin shirin nan shine na ɗaya, ban dariya. Za ku sha dariya har sai cikin ku ya kulle. Sannan kuma ga girki mai annashuwa ƙayatacce, tabbas za a koyi girki. Sannan kuma ga shawarwari wanda za ku yi amfani da shi wurin ƙarin lafiya da sanin abincin da ya dace ku dinga ci. Sannan ga shan ruwan Lipton. Yau kofi biyu zan sha da ruwan Lipton a cikin wannan shirin, ku kasance dai tare da ni. Domin ni kam yau na shirya baku shirin da zai sa Ramadan ɗinku ya ƙayatu, ya yi daɗi, ba ma za ku tuna kuna azumi ba in dai har kuka kasance tare da ni. Ku ɗauko cokali, uwar gida ki samo apron domin za mu shiga mai lafiyayyen girki na musamman.
Anti Fati, Auntie know it all.
Gani a inda na fi so gabaki ɗaya a faɗin duniyan nan. Ita Anti Fati, Anti Know It All, ni kenan. Babu wani wuri da na fi son shi a duniyan nan kamar kicin ɗina. A faɗa ma kowa ya ji. In fact, ba ɓoyewa nake yi ba, zan ma je in sa shi a Google. Duk wanda ya gani ya san cewa ni Anti Fati wannan shine wurin da na fi ƙauna a faɗin duniyan nan. Yau dai a kicin ɗin nan girki na musamman. In kin ji girkin nan zaki mamaki. Ba komai ba ne wannan girkin sai salad amma na kifi. Zan je ɗan hutun takaitaccen lokaci, amma kar a manta. Lipton su suka ɗauki nauyin wannan shirin, kuma ɗan Hausawa Media Nigeria su suke shirya kuma suke gabatar da wannan shirin. A kasance tare da ni inda za a ga salon girkin salad in kifi. Kar ka bari a baka labari, kar ki bari a baki labari, kar ku bari a baku labari. Voila! Jama'a, ga kayayyakin haɗa salad ɗina sun haɗu akan teburin nan. Na san kuna mamaki ya za a haɗa salad da wa'innan kayayyakin. Ni Anti Fati, Anti Know It All, ni kaɗai na san yadda zan sarrafa wa'innan abubuwan domin haɗa wannan salad ɗin kifin. Sai ku biyo ni don ku ga yadda nake haɗa wannan salad ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. Zan yanka kifina. Na san uwar gida kina mamakin ganin cewa catfish zan yi amfani da shi a wurin yin wannan fish salad ɗin ba wa'incan sauran kifayen ba. Wannan kifin yana da amfani sosai a jiki. Kuma abin da ya sa na zaɓe shi ba komai ba ne. Kin ga wannan kifin, duk abin da zaki da shi baya taɓa ki ga ya farfashe miki a cikin girki. Ko soya shi zaki yi, zaki ga ya tsaya ƙam da ƙarfin shi. Idan ma tafasa shi kika yi, zaki ga ya yi laushi sosai. Yanzu zan zuba wannan kifin nawa a cikin tukunyata da na riga na ɗauraye. Kun san dai abin da na ce akan ɗauraye kayayyakin amfani a kicin kafin sanda za a yi amfani da su. Sannan kuma yanzu zan sa ataruguna da na siyo shi sabo a kasuwa. Kun gan shi yadda yake da ƙarfin shi sosai. Zan wanke wannan attarugun, sannan kuma zan ɓare cikin shi don in tabbatar da cewa babu tsutsa a cikin taruguna. Kun gani? Taruguna is fresh. To wannan tarugun zan sa shi domin mu a nan Afirka muna ɗan son abinci mai ɗanɗano da ɗan yaji, musamman ma mu Hausawa muna ɗan son yaji kaɗan. Shi yasa zan ɗan sa tarugu a cikin wannan girkin, zai dahu ne tare da wannan kifin nawa. Bayan nan kuma zan saka ɗan sinadarin ɗanɗano guda biyu wanda zai taimaka wurin sa zaƙin kifin nan ya fito sosai. Ɗan gishirin da zan sa ɗan kaɗan ne. Manya haka zan yanka albasa na, sabida kawai ina son ne in yi tafashe da shi. Zan saka wannan albasan domin ya ɗan rage min ƙarnin kifi, duk da cewa catfish bai da ƙarni sosai. Na ƙosa in yi amfani da wannan fresh ganyen nawa. Kun ga sabuntakan shi har ya fara sani ina zama refresh, ina jin ina ƙara jin daɗi da ƙaimi. Yanzu zan zo in yanka wannan ganyen, amma kafin nan bari in ɗauki wannan ɗan takaitaccen saƙon. Kar a manta cewa dai kamfanin nan gagarumi na ganyen shayi wato Lipton su suke ɗaukan nauyin wannan shirin, kuma da shi za mu ci wannan girkin. A tare ni, ina nan dawowa.
Anti Fati, Aunty Know It All.
Yawwa, kun ga yanzu na ƙara fitowa a chef ɗita. Aiki ya fara. Ina cikin farin ciki, ina cikin farin ciki. Kai, wannan salad ɗin fa ba a ba ma yaro mai ƙiuya, ina faɗa muku. Kun ga shi lettuce ɗin nan da kuka gan shi, yana da amfani sosai saboda yana ƙara ma mutum lafiyar jiki. Sabida yanzu rayuwa ta yi tsada, ba komai ne za a dinga ƙara siyo sabo ko da yaushe ba. Yanzu zan wanke ganyen nan nawa ne da gishiri, sabida gishiri yana da zafi, yana kashe ƙwayoyin cututtuka kamar su irin bacteria haka. Sabida daga gona zuwa kasuwa zuwa gida, abubuwa da dama su iya shiga cikin ganyenki. So yana da matuƙar amfani ki wanke shi da gishiri.
Domin ki rage cututtuka da suke iya shiga cikin wannan ganyen. Kun ji ƙanshi kuwa? Yanzu zan yayyanka sauran abubuwan da za su shiga cikin salad ɗin nan. Ga cucumber ɗina, ga kuma tattasai. Yauwa, wannan ma ya ishe ni haka, wanda ya fi ƙarfi shi zan yi amfani da shi. Duk waɗannan abubuwan suna da matuƙar amfani a jiki, sabida kayan ganye ne da suke taimaka ma jiki wurin gina garkuwar jiki, wato immune system kenan. Shi ko green pepper ɗina zan yanka shi ƙanana-ƙanana ne. Idan kana jin yunwa za ka iya samun cucumber ka guda ɗaya ka ci, ta wadatar, za ka ɗan ji cikinka ya ɗauki wani abun, sannan kuma ba ta da calories da za ta ƙara maka da zai sa ya zama kamar ka ci abinci mai nauyi. Sai kuma albasa. Albasa dai kirarinta na nan, albasa ba ta yi halin ruwa ba. Yauwa, zan yanka wannan albasa ne, ita kam a hankali zan yanka ta ta yi siri-siri.
Anti Fati, Auntie Know It All.
Farko dai zan fara zuba man mayonnaise ɗina a cikin wannan dish ɗin, sannan kuma zan saka ketchup. Shi abin da ya sa ni amfani da ketchup maimakon tumatir, sabida ketchup zai bani taste ɗin nan mai ɗan zaƙi da nake so, kuma bana son in yi amfani da siga. So ketchup shine zai bani wannan taste ɗin da nake so na tumatir, na tsamin tumatir da kuma zaƙin siga. Na san za ku yi mamaki me yasa ban yanka tumatir na sa ketchup ba. Saboda ketchup zai bani amfani biyu, maimakon in sa siga in kuma sa tumatir, sai na ga gara in sa ketchup saboda zai bani taste ɗin da nake nema, wato ɗanɗanon da nake nema da idan na sa siga da tumatir. Sai dai saboda wannan abincin ana son ya ƙara lafiya, ina guje ma sa siga a cikin shi, yanda ko da mutum yana da ciwon diabetes zai iya cin wannan abincin lafiya lau ba tare da ya yi wani tunani ba. Yanzu haka ina juya mayonnaise ɗina da ketchup ya haɗe ya gama jikin shi sosai da sosai. Zan bar wannan ya ci gaba da marinating tare da junan shi da muke tsayawa mu tsara girki a kicin mu ji ƙanshin shi. Amma duk da haka ba mu ba ɗanɗanawa, ba mu ba ci sai an sha ruwa, za a samu matsala. Sabida mu mata mu kaɗai muke iya aiwatar da irin wannan abin. Shi dai wannan lemu za ku ga wani siddabaru ko in ce magic da zan yi da shi nan ba da daɗewa ba. Kai, wayyo, wash, masha Allahu, za a kwashi daɗi a nan wuraren, za a kwashi enjoyment, za a kwashi lagwada. Kai, wani abu wai shi ragadada. Kai, wanda bai ci wannan girkin ba ya bari an bar shi a baya. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, wannan marinated mayonnaise ɗinmu zan zuba wannan kifin a ciki, dinga suburbuɗa shi haka, yana shan kayan haɗi, yana shan kayan daɗi. Wow! Daga yanzu zuwa wannan lokacin zan iya ganin ta. Kun gani? Zan zuba su wa'innan kayan ganyen da na yanka su. Wai dama har da wannan. Kai! Jama'a! Yawwa! A cikin wannan girkin. Sabida komai taste ɗin shi ya ƙara fitowa ya yi zamzam. Kun san lemun tsami yana da matuƙar amfani a jiki. Yana taimaka ma zuciya wurin aiki da kyau. Wannan girkin dai gabaki ɗayan shi don lafiya ne, kuma baki ma zai ji daɗin shi. Bari fa ku gani. Kuna dai gani dai ko? Kuna gani. Kai! Yanzu zan yi serving wannan salad ɗin, amma kafin nan za mu ɗauki wannan ɗan takaitaccen saƙon. Kar a manta, Lipton ita take ɗaukar nauyin wannan shirin, kuma Ɗan Hausa Media Nigeria su suke gabatar mana da wannan shirin. Ana nan zuwa, kar a yi nisa da akwatin talabijin ɗin nan.
Anti Fati, Auntie Know It All.
To
Jama'ar Anti Fati, jama'ar nishaɗi, jama'ar jin daɗi tare da Anti Fati. Yau ga wani ɗan hack na kawo mana, wato wani ɗan siddabaru da za ka amfani da shi domin shayinka ya ƙara daɗi. To uwar gida, yau a maimakon sukari ki yi amfani da dabino ko kuma zuma, za ki ji shayinki ya yi daɗi, ya ƙara ba ki ƙaimi yadda ya kamata. Idan kina son ki samu syrup ɗin dabinon ki, sai ki samu dabino, uwar gida, ki daddaka shi. In kuma kina da blender, to hakan ma ya fi. Sai ki niƙa wannan dabinon naki, sai ki samu ruwa kaɗan ki sa a tukunya, sai ki zuba garin dabinon ki, ki bar shi a wuta yana dahuwa har ya narke. Idan ya narke, sai ki samu roba ki juye. To daga nan duk sanda kika haɗa shayin ki, wato ganyen shayin Lipton, sai ki ibi wannan narkakken dabinon naki ki zuba a cikin wannan ruwan shayin ko kuma zumar ki. Daga nan kin samu shayi mai armashi. Zaki ji ana cewa, ina kika samu wannan shayin, ko kuma me kika sa a cikin wannan shayin ya ƙasaitu yayi daɗi sosai? To uwar gida, ki gwada wannan, sai ki zo ki faɗa min. Bayan kin haɗa wannan shayin kika zuba ma oga, sai ki zo ki bani labarin irin kirarin da ya miki. To ina nan dai ina jiran ki @AntyFatiTV on Instagram, TikTok kuma da Twitter. Sannan ki biyo ni channel ɗin, wato Ɗan Hausawa TV on YouTube, sai ki bar min comment ɗinki.
Anti Fati. Auntie know it all.
Aha, masu kallo, mun zo daidai gabar da za mu tattauna a cikin wannan shirin na Anti Fati, Aunty Know It All, Aunty Wey Sabi. Kun san cewa a cikin shirin nan ina son ku ƙaru sosai, shi yasa ma na kawo muku baƙuwa ta musamman wacce za mu tattauna da ita akan azumi da kuma yadda za a yi manejin abubuwan da ake ci lokacin azumi. A wannan gabar zan kawo muku baƙuwar mu ta musamman da za mu tattauna da ita a yau, wato Alheri Bawa Magaji, wacce take sananniya ce wurin ba ma al'umma gudunmawar taimakon kare haƙƙin jama'a, sannan kuma tana da hamshaƙin restaurant, wato gidan cin abinci wanda ake kira da Cafe Dogara a nan cikin jihar Kaduna. Yanzu dai maudu'inmu na yau shine abincin da mutane kamata su dinga ci domin su yi manejin rayuwarsu da lafiyarsu, musamman ma a wannan lokaci da muke ciki na Ramadan, da mutane ya dace su dinga cin abinci masu kyau. Wasu irin abinciccika ne kike gani ya fi dacewa mutane su dinga ci a wannan wata na Ramadan?
A wata na Ramadan, kamar yadda muke a Cafe Dogara, don mutum na tashi da safe ba abinci har ya wuni ba abinci. So ya kamata ka ci abinci ba mai nauyi ba, amma wanda zai dawo maka da ƙarfin jiki. So da protein da carbohydrates dole akwai a ciki so that ƙarfin ka ya ɗan dawo.
Sinadarin ƙarfi da sinadarin gina jiki kenan. To kamar yanzu idan mutum ya zo gidan cin abincinki ya ce miki, na yi azumi, yanzu menene a cikin abinciccikan da kuke dafawa masu armashi ya kamata in fara da shi? Me za ki ce mishi ya fara da shi?
It depends a yanda bakin mutum yake, don akwai picky eaters ko? Akwai wanda ba su son Amma dai generally dai muna ba da sweet potato, especially mashed sweet potato.
wanda suke da zaɓe.
Ba abu mai nauyi.
Dankalin Hausa kenan da aka ɗan faffasa shi haka.
Dankali. Yes, a faffasa dankali. Sannan akwai wani abu muna kira quinoa. Yana nan kaman dawa amma ba dawa ba. Yana da vitamin sosai. Vitamins ne.
Yana da sinadaran gina jiki.
Yes, sosai. Yana ba da ƙarfin jiki.
Shi kuke ba wa mutum shawara ya fara.
Yauwa, wanda suna son cin abinci mai kyau bisa tsari. Muna recommending wannan musu. Sannan salad. Salad da kifi.
Kuma kin ga yau kuma salad za mu yi a kicin ɗin namu.
Da kwai. Oh, haba. Salad na kifi.
Anti Fati salad za ta yi na musamman.
To yana da kyau.
To kun ji dai ma daga bakinta, ta ce salad na kifi yana da matuƙar armashi da amfani a jiki. Kun san dai in ba ku manta ba, a baya na yi mentioning, na faɗa muku cewa tana da gidan cin abinci na musamman. Ina so ki faɗa ma masu kallo a ina gidan cin abincin ki yake.
Yana nan a Mayere Road a Barnawa, Shagari Low Cost Corner Shops, sunan Cafe Dogara. Idan kuka san Stingos Shawarma, dab da Stingos Shawarma.
Ok, a nan cikin garin Kaduna kenan?
A Barnawa.
To ya kamata kuma fa je ku tanɗa hannunku, ku ɗanɗana ku ji yadda girkin yake at Cafe Dogara. Sannan kuma ina nan tare da ku so uku a mako A cikin wannan Ramadan ɗin, domin ni ce abokiyar hirarku, ni ce abokiyar shawararku, ni ce abokiyar annashuwa da jin daɗinku a lokacin Ramadan, ni ke mantar muku da yunwa cikinku a lokacin Ramadan. Kan dai a manta cewa Lipton, gagarumin kamfanin nan na ganyen shayi, su suke ɗaukar nauyin wannan shirin. Sannan kuma Ɗan Hausawa Media Nigeria su suka tsara kuma suke gabatar da wannan shirin. Ku ci gaba da kallon mu a tashar mu na YouTube, wato @DanHausawaTV. Sannan kuma za ku iya bibiyan mu a sauran kafar mu na yanar gizo, wato Instagram, Facebook, Twitter da kuma TikTok @AntiFatiTVShow. Kada a yi nisa da akwatin talabijin ɗin nan, ina nan dawowa, ku kasance tare da ni.
Anti Fati, Auntie Know It All.
Aha jama'a, lokacin cin kyaututtuka yayi. Ina cikin farin ciki sabida za ku samu kyaututtuka na musamman. Wannan gagarumar kyautar, kyautar kwalayen Lipton ne, amma fa sai kun an samu wannan tambayoyin kamar haka. Tambaya ta ɗaya. Shin wani sinadari ne zai sa shayin Lipton ya fi ƙayatuwa? Na ɗaya, gishiri, na biyu, ƙirfa, wato cinnamon kenan, na uku, barkono. Na huɗu kuma tufa, wato apple kenan. Ga tambaya na biyu, shin mintuna nawa ya kamata a jiƙa shayin Lipton domin ya yi ƙarfi sosai? Na farko, a dafa shayi na minti 10. Na biyu, a bar shi ya jinkirta har zuwa minti 3 zuwa 5. Na uku, a ƙara ruwa mai sanyi a ciki. Na huɗu, a jijjiga kofin shayi. To, da haka zan je ga tambayar mu ta uku. Wani abu ne ya fi amfani a wajen zaƙi a cikin shayi a gidajenmu? Na ɗaya, sukari. Na biyu, zuma. Na uku, dabino. Na huɗu, dukkanin wa'innan abubuwan da na jero. To, a garzaya a bani ansoshin wa'innan tambayoyin @AntiFatiTV on TikTok, Instagram da kuma Facebook. Baya ga haka, za a iya biyo mu channel ɗinmu, wato @DanHausawaTV on YouTube, a ba mu ansa wa'innan tambayoyin. Kuma kar a manta a danna mana button ɗin subscribe, sannan kuma a ba mu likes, a yi sharing.
Anti Fati, Auntie Know It All.
Masu kallo, jama'a, mutane na, mutanen Aunty Know It All. Kun san ni ko da yaushe cikin kwalliya nake. Yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, ga albishir. Ina wannan alkawarin da na muku na cewa akwai kyaututtuka da dama? To, yanzu za mu je mu ji ra'ayoyin mutane akan abubuwan da suka fi so su sha ruwa da shi. Bayan haka, ina son ku garzaya channels ɗinmu na Antifati on social media, wato yanar gizo, ku ban mana like, ku ban mana comment, ku yi sharing, a tura ma 'yan uwa da abokan arziki. Sannan ku da kuke kallon mu a tashar mu ta YouTube, wato @DanHausawaTV, ku tabbata kun bar mana comment, kun bar mana like, sannan kuma kun danna wannan button din na subscribe. Sannan dai har a yau Lipton su suke ɗaukar nauyin wannan shirin. Yanzu bari mu je mu ji ta bakin jama'an Annabi. Ku biyo ni.
Ni na fi jin daɗin buɗe baki da abinci irin namu na gargajiya, su koko, su ƙosai, sai sauransu dai, irin kayan marmari su kankana da lemu.
Farko ina shan ruwan sanyi, sai in ɗan samu ko kunu haka, da ɗan dai abin da ya sawwaƙa in yi amfani da shi.
Abin da na fi so na yi buɗe baki da shi, na farko shine dabino. Saboda zaƙin nan nasa, yakan bani ƙarfi na wajen tashi na yi wasu abubuwa kamar ibadoji haka da sauransu.
To, ni dai abin da na fi so na dinga ci, komai da Allah ya hore shi nake ci. Amma kuma na fi so kuma in ɗan ƙara ɗan shayi a kai. To, da wannan shayi shi zai sa abun ya ɗan kama mun jiki, ba zan ji zafin azumin ba.
Idan zan buɗe baki, doya da shinkafa.
Anti Fati, Auntie Know It All.
Kai, cikina, wai, a a a, kun ga abu iri-iri. Na ji kamar wani ma ya ce har da teba ko? Ya za a ce mutum zai sha ruwa ya ce kai, mutane akwai character iri-iri.
Kun dai ji daga bakin mutane, kowa da abin da yake so ya sha ruwa da shi. Ni ko dai a kicin ɗin Anti Fati yau, Anti Know It All, Anti Wey Sabi, yau da abin da zan sha ruwa da shi kenan. Kai! Idan har kuna son Anti Fati ta miƙo muku wannan salad ɗin ta cikin tibin nan, ta cikin wayarku, kuma ku lasa, sai ku tabbata kuna bani comment, kuna bani likes, kuna bani subscribe at Ɗan Hausawa TV on YouTube da kuke kallon wannan shirin. Sannan kuma wannan ƙayataccen girkin ya fi tafiya ne da
Antifati, ga Antifati, Antifati, uwa ta gari, Antifati, abun fahari, Antifati, ban san maɗi idan har ga
Wato kalliftin ganyen shayi mai armashi, ganyen shayi mai daɗi, ganyen shayi da ya fi kowane ganyen shayi. In ba Lipton ake magana ba, ni sam bana ma son jin labarin. Wannan abincin da wannan ganyen shayin ne zai fi tafiya.
Ta adangare, domin Antifati yau ta haɗa ayari.
Kai. Kun ji ƙanshin freshness, ƙanshin sabantaka, ƙanshin ɗanɗano, ƙanshin daɗi, ƙanshin farin ciki, ƙanshin sabunta. Ai ko bari in faɗa maka, ko bargo ka wanke, ko yaya, ko me kai, idan ka dawo gida ka sha kofi ɗaya na shayin Lipton, to za ka ji ka ka dawo tangaras-ras, za ka ji ka ka dawo sabo. Kai, wani abin sai ma dai shayin Lipton. Kun ga daidai kayan shan ruwa na sun haɗu sun haɗe. Masu ɗaukan nauyin wannan shirin shine wannan gagarumin kamfanin shayin na Lipton. Sannan kuma Ɗan Hausawa Media Nigeria, wato DMN, ita ta tsara wannan shirin kuma take kawo muku kan wannan talabijin ɗin. Ga babban saƙo kafin a tafi, a tabbata cewa an danna mana subscribe a channel ɗinmu na YouTube da ake kallon wannan shirin, wato Ɗan Hausawa TV on YouTube. A danna mana subscribe, a danna mana like, a yi following ɗinmu, a yi sharing ɗin wannan, kuma sannan ka a manta a bar mana comment ɗin nan, saboda wannan comment ɗin shi zai sa ka ci gagarumin kyautar kwalin Lipton. Sannan kuma idan an ka ta daidai da yadda ta kamata, Anti Fati daga kicin ɗinta, Anti Know It All, za ta iya haɗa maka salad na musamman. Sai ku biyo ni comment section ku faɗa min abin da kuke so, sannan kuma ku ba mu ansoshin wa'innan tambayoyin da muka muku a baya. Baya ga haka, a following ɗinmu a sauran kafarmu na yanar gizo, wato Instagram, TikTok, Facebook, Twitter @AntiFatiTVShow. Ku tare ni mako mai zuwa, ina nan kasancewa tare da ku.
A yau ne tuni nake yi to har abada. Antifati, Antifati ce ta ce mini in jaddada. Antifati, na san kunnuwan kuna ji ba kwa bar ni ba. Antifati, idan kun ji na san ba za ku guje ni ba. Antifati, mu je can gaba. Antifati, ba zan